Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kai baka cin zaɓe a ruka gama ɗinka ba, haka mazaɓarka, haka akwatinka, amma wai ka tafi wai ka kai ƙara a karɓa a baka.
Irin tsarin tafiyar da ake, waɗanda suka wahalta ba su ake ba mukamai ba, sai waɗanda ba su wahalta ba, ba su ma taimaka wa jam'iyya ba.
Lalle mai girma gwamna a kula da garin malam, kana da masoya.
Kuma waɗanda ba a ba ku yi haƙuri. In Allah da Injiniya Abba Kabir Yusuf baya da masoyi.
Ko ba mafaka ba wani abin da ake yi, ku ƙyale mai ciwo da nishi man yaji da abin da yake ji.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A safiyar wannan Talata ne dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta tsinduma yajin aikin gama gari, wanda ƙungiyar ta kira shi da na gargaɗi da za ta gudanar yau Talata da kuma gobe Laraba. Tun a makon jiya ne dai ƙungiyar ta ce duba da yanayin da al'ummar ƙasar nan ke ciki da ake ganin janye tallafin man fetur shi ne ummul aba'isin tsintar kai, ala tilas za ta fara gudanar da wannan yajin aiki. Cikin batutuwan da ƙungiyar ta ƙwadago ta yi wukar ƙugu da shi akwai batun rashin cika alƙawura da ƙungiyar ta kulla tsakanin ta da gwamnatin tarayya. Comrade Kabiru Inuwa shine shugaban ƙungiyar NLC ta ƙasa reshen jihar Kano. Ya yi mana ƙarin haske game da batun na yajin aiki a wannan rana.
An ɗauki dukkanin abubuwan da suka faru daga 29 ga watan Mayu kawo wannan lokaci da muke ciki, da dukkanin iya haƙuri da ƙoƙari da 'yan Najeriya suka yi da ƙungiyoyi. Hakika ƙungiyar ƙwadago babban abin da ya fi damunta da ya wuce ya zamanto cewar harkokin sufurin nan da gwamnati ta yi alkawarin za a fara canja motoci su koma iskar gas wacce ta fi sauƙi, har yanzu ba a ga komai a kai ba. Na biyun su, zancen a bawa 'yan ƙasa ko kuma a ba da tallafi, tallafi nawa ike kuma mutum nawa zai wa tasiri. An yi ikirarin cewar an samu rara mai ɗimbin yawa. Shin raran nan da aka samu ko 1/3ta an bawa 'yan ƙasa? Ba a bayar ba. Sannan idan aka yi duba ga alkawuran da aka yi na cewar za a kafa babban kwamiti wanda zai zo i zauna, sakamakon ƙungiyar ƙwadago ta ce shugaban ƙasa ba ta yadda da kasancewa i zamanto babban jami'in fadar gwamnatin tarayya, wato chief of staff, shine ike kula da harkokin ba. Shugaban ƙasa ya musu alkawarin zai kafa babban kwamiti zai fara zama da ƙungiyoyin ƙwadago, wannan zama har yanzu ba a yi shi ba. To waɗannan abubuwa su ne suka tattari cewar ai gaba ɗaya ma gwamnatin tarayya ba da gaske take ba. Ya kamata a fito yi abin da ya dace, ko Allah zai sa su dubi al'umma su yi abin da ya dace wanda ɗan Najeriya zai samu sauƙi ya fita daga cikin kuncin da yake ciki.
Amma kwamar wasu za su ce irin wannan yajin aiki an sha yin sa, wato kuma daga baya sai a ga kamar bata sauya zani ba. Wane yanayi za a ce a wannan karan ko ɗan Najeriya zai samu salama?
Wannan yajin aiki na kwana 2 idan an fita daga cikinsa za a tafi yajin aiki na dindindin bayan sati.
Comrade Kabiru Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago NLC reshen jihar Kano. Tun a makon jiya ne dai lissafi ya so fara sauyawa dangane da batun dakatarwar da jam'iyyar NNPP ta yi wa ɗan takararta na shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan da ta zarge shi da wasu laifuka da jam'iyyar ta yi ikirarin ya saba da kundin tsarin mulkinta. Yanzu haka dai za a iya cewa mai faruwa ta ƙara faruwa, domin kuwa a wannan Talata majalisar zartarwar jam'iyyar ta bayyana dakatar da Sanata Kwankwaso bayan da ta zarge shi da ƙauracewa zaman da ta shirya domin dai zuwa ya kare kansa game da waɗancan zarge-zarge. Cikin sanarwar da majalisar ta fitar a wannan rana mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Abdulsalamu Abdulrazak, ta ce rashin bayyana a gaban kwamitin ladabtarwa shine ya tabbatar da korar Kwankwason daga cikin jam'iyyar, kamar yadda kundin tsarin mulkin jam'iyyar ya tanadar na shekara ta 2022. Idan za a tuna dai, wani tsagin jam'iyyar ta NNPP ya garzaya gaban kotu kan wata takarda da ke nuna cewa kwamitin jam'iyyar ya dakatar da Sanata Kwankwaso, Lamarin da kotun ta ce waccar dakatarwa an yi ta ne ba bisa ƙa'ida ba. Wannan da yana zaman wani babi mai zaman kansa a tsakar gidan jam'iyyar, wanda har sai da ta kai jam'iyyar ta NNPP ta dare zuwa gida biyu, wato dai masu mara wa Kwankwason baya da kuma waɗanda ke ganin baikensa a tsakar gidan jam'iyyar ta NNPP. Wasu dai na cewa hakan baya rasa nasaba da yadda tauraron Kwankwason ke haskawa, ko da dai a gefe guda kwamitin gudanarwar jam'iyyar na cewa Kwankwason baya baiwa shugabancin jam'iyyar haɗin kai yadda ya kamata. Koma dai yaya ne, nan za mu jingine wannan batu, alabashi mu yi ta 'yan Hausa wai ba a sanin macito har sai miya ta ƙare. Yanzu kuwa bari mu leƙa kotun da ke sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisar tarayya, inda a wannan rana kotun ta yi watsi da buƙatar Abba Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya shigar gabanta yana ƙalubalantar nasarar Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe. A zaman na wannan rana dai kotun ta kuma buƙaci wanda ya yi ƙara da ya biya ₦200,000 ga Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a matsayin tara. Haka abin yake game da batun ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, da ita ma a wannan rana kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Honorable Kabiru Alhassan Rurum a matsayin halastaccen ɗan majalisar tarayya a waɗancan yankuna. Tun da fara dai ɗan takarar jam'iyyar APC ne Aliyu Musa Aliyu Kibiya ya shigar da ƙarar bayan da kotun ƙararrakin zaɓe ta tabbatar da Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Kuma tuni wannan hukunci ya fara yin daɗi ga mabiya da kuma magoya baya. Cikinsu kuwa akwai matashi Balaraba Ozil Bunkure.
Allah mun gode maka, yau ga shi nasa ta ƙara tabbatuwa ga Kabiru Alhassan game da shari'a da Allah ya sa Kabiru Alhassan ya ci zaɓen sa sassafuli, ya ci zaɓe mai kyau. Aka zo maka game da wasu 'yan bakin ciki wanda suke ganin za su hada Allah ikonsa, suke ta shigar da ƙara, sun kasa cin zaɓe a mazaɓu guda 30, sun kasa ci a mazaɓa ko ɗaya, ko a lokal gamman, ko akwatin sama shi wanda ke shigar da ƙara bai ci zaɓe ba, amma sun kasa cin wani zaɓen da al'umma sun tafi kotu ta karɓar musu zaɓe ta basu. Da yake haka ake yin shari'a. Yanzu kai baka cin zaɓe a lokal gamman ɗinka ba, haka mazaɓarka, haka akwatinka, amma wai ka tafi wai ka kai ƙara a karɓa a baka na dalili da me haka ake yi? Ka yi ƙoƙari ka ci zaɓe, shi ne za a baka zaɓe. Da haka to Allah mun gode maka, Allah ya ƙara kawo yau kotu ta farko ta kore su, wannan karan ma kotu ta biga ta ƙare musu korar. Don haka da haka muke ta ƙoƙarin Allah ya ba mu tabbatar da nasara cikin ikonsa. Yau wannan mutane sun zama mutane ne wannan a duniya ƙara ta gane su, mutane marasa haƙuri, marasa yadda da ƙaddara, marasa ɗaukar ƙaddara. In Allah ya kawo musu kowace iri ce, ba ka da gashin wance ka sai ka kitsan wance. Yanzu a ranar farko kifiya kai aka ta kudu, wa za ka haɗa zaɓe da shi da Kabiru Alhassan ka ce wai za ka ci zaɓe? Ai ka san baka ci ba, ba ya kamo hanyar cin zaɓe ba. Kabiru Alhassan hidimar da yake al'umma Allah yana nan ina sanar da shi. Da haka duk inda aka sa gaba da yadda Allah sai ya dinge. Da haka wannan kotu kin mana adalci, amma muna ƙara miƙa kukanmu ga wannan kotu ta mana adalci kan cewa za mu ƙara wannan ƙara akwai shaurar na akaba. Da haka ta ɓata mana lokaci, ta ɓata mana tunani, tana talakawa a wasu zulumi. Dan haka muna neman haƙƙin mu ma a wannan kotu ta ƙwato mana haƙƙin da aka zo aka ɓata mana lokaci. Da haka mun san za ku ɗauka ƙara, da yadda Allah ku ɗauka ƙara, to wannan abin shi za a yi a kotun ƙarshe ta biya mu haƙƙin mu na ɓata lokaci kuma da sawar gaba da aka wayansu matan mu da suke gidaje da waɗanda ba san me ake yi a cikin shari'a ba.
Honorable Balaraba Ozil kenan, matashin ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure. Kuma da haka za mu dawo tsakar gidan gwamnatin Kano tare da ɗaukar kalamai na Hajiya Kyautar Rodi ɗan Agundi, wadda ke yaba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
In yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa ƙoƙarin da take yi dai akan mata 44 local government. Yau ko sati 2 ba ai ba ta haɗa 44 local government a Saima, ta raba musu injin markaɗe, keken ɗinki, injin ban ruwa, sannan ta raba musu kayan abinci. Yanzu kuma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf jiya ya je nada ya ƙaddamar da rabon tallafin akuyoyi, raguna, sannan da tallafin abinci. Da wannan nake yaba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, Ramadanan gwamna, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Amma wancan rabon tallafin su keken ɗinki da su wato injin markaɗe da kuka yi magana, wasu ba an yi suna ta ƙorafi cewa an ma sauya sunayensu da wasu daban.
Wallahi in ka ji an yi ƙorafi, duk da ana samun ƙalubale ja'in can da nan, tunda ba za ka ce duk an yi bai ɗaya ba, amma wallahi gwamnatinmu, gwamnatin Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, daman ya ce mata su sha kurumin.
Su kaga yanzu haihuwa kyauta ake asibiti. Sannan idan
A wani asibiti kika je ka tara ana haihuwa?
Duk asibitin Kano idan ka je aka ce maka ka kawo ko kuɗin operation ko kuɗin gado, duk asibitin nan namu na jihar Kano, wallahi yanzu in ka je Ja'in, sakamakon gwamnatin baya da ta wofintar da lafiya, wallahi in ka je Ja'in a baka gado kyauta, a baka magani kyauta, haihuwan nan kyauta. Kaga ko ai sai mu ce gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma da wannan ba zan gushe ba, zan gode wa Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa 'yan midiya da ya ba su mukamai daban-daban, da jagoran mu na midiya babban Alhaji Sagagi da Alhaji na Goda da ma'azzan sanata, kuma wa'anda ba a ba ku yi haƙuri. In Allah da Injiniya Abba Kabir Yusuf baya da masoyi da sannu kowa rabon zai zo hannunsa.
Ba wai ga kyautar rodi ɗan agundi ba, shi ma dai Ibrahim Muhammad ya da kwari cewa yake gwamnatin na ci gaba da ajiye ƙwarya a gurbinta, musamman naɗin da ta yi wa Honorable babban Alhaji Sagagi.
Muna miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamna a bisa naɗin mukamai da ike yi, musamman saka 'yan midiya da iya cikin kunshin gwamnatin jihar Kano. Wannan shi ike nuna maka da cewa tabbas gwamna na matasa ne kuma ya san matsalolin al'umma. Muna miƙa saƙon fatan alkhairi ga shugaban 'yan midiya na jihar Kano, babban Alhaji Sagagi, da kuma Alhaji na Goda, wannan mukami da suka samu, Ubangiji Allah ya taya su riko. Kuma wannan biki da za a yi na kwana 100, Ubangiji Allah ya karo masu albarka. Kwana 100 ta fi shekara 8 ta gwamnatin Gandujiya a jihar Kano. Ilimi kyauta, aure kyauta, haihuwa kyauta asibiti. Muna godiya, Allah ya ƙara riko da hannun gwamna. Sannan muna mika kokon baran mu ga gwamna, domin duk rabon mukaman nan da ake a jihar Kano babu dan yankin karamar hukumar Garin Malam. Gaskiya muna kira ga duk masu ruwa da tsaki sanar da mai girma gwamna, musamman shugaban yan midiya babban Alhaji Sagagi, na cewa Garin Malam fa an ban mu a baya. Wallahi in rantsuwa ne, duk jihar Kano babu wanda ya fi mu gwagwarmaya karamar hukumar Garin Malam, domin duk wani mai hannu da shuni da babba da yan kasuwa suka haɗu akan jam'iyyar waccan yan gandujiyar domin su kayar da mu. Amma Allah bai ba matasan da suka haɗu kuma sai da suka tabbatar sun kawo ƙaramar hukumar Garin Malam. Muna kira ga babban murya, lalle mai girma gwamna a kula da Garin Malam. Kana da masoya, ka sha sanar da mu cewa kana alfahari da Garin Malam. Lalle a kula da Garin Malam. Har yanzu babu wani ƙunshi da muka ji an sa ɗan ƙaramar hukumar Garin Malam a ciki. Muna fatan za a duba kokenmu domin mun san za a kula da shi. Sannan muna mika sako na fatan alkhairi ga jagora Salisu Adawu bisa kujera da isamu na mukami na tattara kuɗin shiga na ƙaramar hukumar Garin Malam. Allah ida nufi, Ubangiji Allah ya kawo babban matsayi da sauran jagorori duk wanda za a iya ba mukamai. Akwai jajirtattu da suka jajirce a ƙaramar hukumar Garin Malam, kamar Salisu Adawu, kamar Jamilu Uba Garin Malam, kamar Soja da Kasoyi, kowanne a ciki ya cancanta.
Sai dai kuma kalaman na Honorable Ibrahim Muhammad ya da na zuwa ne daidai lokacin da Yawu Ibrahim ɗan Cikawa daga jam'iyyar APC ke kira ga gwamnan Kano da ya yi duba ga waɗanda suka wahalta wa tafiyar maimakon barinsu da kuturin bawa.
Ya kamata ya tsaya ya taimaki 'yan jam'iyyarsa yadda ya kamata, duba da yanayin yadda suka wahalta wa tsarin su. Amma kuma sai muka duba muka ga irin tsarin tafiyar da ake, waɗanda suka wahalta ba su ake ba mukamai ba, sai waɗanda ba su wahalta ba, ba su ma taimaka wa jam'iyya ba.
Su wane ne waɗanda aka ba mukamin ba su wahalta ba?
Ai mu a matsayin mu na 'yan siyasa ba ma kama suna mu ce wani bai cancanta.
Idan baka kama suna ba, za a ce yarfan siyasa ne tunda kai dan APC ne.
Eh to, idan hali yayi na gaba muka zo za mu yi bayanin ko su waye, amma a yanzu ba za mu iya mention mu ce wani wani ne da wani wani ba.
Saboda kuna so ku haɗa husuma?
Ba magana husuma ba ne, jam'iyyar APC ta fi wannan tsarin na NNPP da ake a jihar Kano. Abinda Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ya yi a gwamnatin sa ya sauka, ina ma yaƙini wannan gwamnatin ta yanzu ba za ta iya ba domin
Me Gandujen yi da ba za a yi irinsa ba?
Abubuwan alkhairi.
Kamar?
Idan ka duba hanyar Kwankwaso, mu muka wannan titin sabo. Idan ka ɗauko madubin kanta da abubuwan da aka na ci gaba da sauransu, wani rabin da Musa Ilyasu Kwankwaso shi yi a lokacin da ya samu kwamishina lokacin Malam Ibrahim Shekarau. Wadda Tenuwar Ganduje ma Musa Ilyasu Kwankwaso ya mana gini na blok ɗin makaranta a nan Daburau da kuma Kwankwason ma da wani wurare daban da za mu iya gaya maka a cikin madubin, wani kusan dishi ya kawo wani abubuwan ci gaba. Amma wannan tsarin da aka yi Kwankwason kanshi ma da muke tare da shi a madubin, mu wani abu da za mu nuna a matsayin mu na 'yan Madobi.
Ita gwamnatin Ganduje a shekara nawa ta wa'annan abu?
A cikin wannan shekara 8 da ta samu.
Ita wannan gwamnatin kwanan ta nawa?
Eh to, ko da ta yi wata 3.
Kuma sai ka haɗa su?
Ha, idan ba za mu haɗa su ba, ai an ce da mai kama ake yin kota, kuma an ce jima'a da za ta kyau daga Laraba ake fara ta.
A kwana 100 Ganduje na mulki me yayi?
Abubuwan alkhairi.
Sun kai guda nawa?
Kamar construction da aka fara a cikin birni, gadoji da aka fara yi, da kuma gadojin da Kwankwaso ya fara ya ajiye bai yi ba, musamman sabon garin kaɗa ko irin su bata.
Ka ce Kwankwaso ne ya fara ba Ganduje ba.
Eh to, amma ai ya ce da dalilin ta kan yi dillin haka ma dillin ta kan yi dillin. Ma'ana dai shine inda Kwankwaso ya dora haka Ganduje zai zo ya dora, kuma mun dora din ai mun yi, mun ma zarce da abin da Kwankwason ma yi. To saboda kaga kenan in ka duba ai za ka cewa mu mun yin kuma mun zuba din an gani. Amma ita wannan gwamnatin ta yanzu da ake kai, ya kamata shi abbatin da ina da mai gida, isa mai gidansa ya taimaki mutane. Mu da local government ga nan duk wanda suka walta jam'iyyar NNPP wallahi ba su aka ba mu ba.
Yawo Ibrahim ɗan cikawa kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar NNPP kuwa, Honorable Bala Ali Dawakin Kudu ne ya shigo da yaba wa gwamnan Kano bisa yadda ya ce gwamnatin na kulawa da 'yan fansho yadda ya kamata.
Ko wani ɗan fansho ne da yake ban mamaki, ice a gaskiya gwamnatin Abba ta yi, Allah ya kara mai inganci, saboda fanyansa da aka bai kwandala ba tira ba, abin ya bai mamaki, ice gaskiya ne wannan gwamnati ta yi. Da kanan kuma yan makaranta na je na shiga ƙauyuka da dama, kuɗin da Abba ya taimaka musu suna ta Abba matan alheri.
Wai ga misali ana ganin a gefe guda al'umma na jin yunwa, su kuma ina makomarsu?
A to ai kowane da ɓangaren sa kuma ai ya kawo gudunmuwar.
Wani irin ci gaba ake samu a ƙaramar kuma ta Dawakin Kudu, tunda wala Allah iya cewa sabon wakili kuka yi? Me ya fara yi na taɓa makoshin al'ummar wannan yanki?
To a yanzu an raba mana abinci a Dawakin Kudu ba laifi, Abba ya mana ƙoƙari. A yanzu ana an fara mana titi da kwanar da ake zai tafi da mu.
Waye yake yi?
Dan majalisar jiha ne yake. Yanzu ana an fara aiki, kaga babu na wuce mu alhamdu.
Wai ga misali ɓangaren wakilin ku na tarayya shi barista.
To barista ta kuma ai da yaura, ka san duk mutumin da ya gaba kuma waje shi a hankali.
Kenan al'ummar wannan yanki da suke cewar suna da na sani ta tabbata kenan.
A'a, ba ta tabbata ba tukun.
To sun ce sun ajiye gwani sun ɗau sabon yankan rake, anya ba a ce sun yi gwarawa?
To ai ma A'a, ba su gwari ba, ai ma uzuri, ka san komai da uzuri.
Ana ganin fa wasu sababbi ne a ƙananan hukumominsu suna kai aikace-aikace da ɗaukar matasa aikin yi, amma shi a ce a tsaya a ta mai uzuri wata da watanni.
A to ai ina nan yana bakin kokarinsa kuma zai kai in Allah da zai kai.
Nan da yaushe kenan?
Nan da lokaci kalan Allah da Abba.
A gefe guda fa akwai 'yan Gawuna is coming suna nan suna cewa suna nan dawowa, baka ganin kamar wannan wani ƙalubale ne gare ku 'yan jam'iyyar NNPP?
Eh, tafiya ta tafi in Allah ya gwamnatin Abba ta ya gaban kowa, dan kowa ya zo da adalci a Kano, dan Kano ta haska, ga ilimi ya zo ya ba da shi kyauta kamar Umar Doguwa da ya dora. Kaga yan makaranta wallahi manyan mutane, yara da iyaye in ba mun nasi har so suke masu ga Doguwa, saboda sun san an kawo taimako da ci gaba da ilma, tunda dama a zamanin su in yaro ya ƙoƙari ilman bi za a baka kyauta bayan littattafai da zai raba.
Bala Ali Dawakin Kudu kenan, wanda a wannan Talata gwamnatin ke cika kwanaki 100 da fara mulkin Kano, lamarin da ya sanya Kasim Sabo Kibiya ke taya murna a madadin Honorable Abubakar Usman Kibiya.
A madadin Abubakar Usman Kibiya don na taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano cika kwana 100 a karagar mulkin gwamnan jihar Kano. So mai girma gwamnan jihar Kano tare da shi da Comrade Abdulsalam, saboda haka suna namijin ƙoƙari wajen yadda za su seta gwamnatin jihar Kano ta hau layi a kan siddi, domin ba na mantawa a wannan kwana 100 ɗin da ya cika, saboda haka akwai abubuwa da aka yi muhimmai wanda mutanen Kano suke duban wannan aikace-aikace ɗin. Yanzu idan ka duba ɓangaren lafiya, in ka duba aikace-aikacen da aka yi a Hasiya Bayero kurum ya isa mutane ya kasance su yaba wannan gwamnati. Idan ka zo ka ɗauko motocin da aka siya don share shara ta jihar Kano, iya nan ya kamata ka yaba mata a cikin wannan kwana 100 ɗin. Saboda haka idan ka ɗauko ɓangaren ilimi kurum, abin da aka yi na biya wa yaranmu NECO da aka biya musu na kuɗaɗen registration da aka biya rabi, aka biya 50 cikin 100, dukkan ɗalibin da yake jihar Kano aka biya mar wannan a makarantun da suke gaba da sakandare. Iya wannan ka tabbatar da cewar gwamnati da gaske take kuma gwamnati ta shirya. Yanzu idan ka ɗauko maganar 5 km wadda a yanzu local government 20 wadda aka fara yin wannan aikace-aikace ɗin, to ka tabbatar da cewar gwamnatin Abba Kabir Yusuf tare da Comrade Abdulsalam da gaske suke yi. Idan ka shiga cikin gari akwai titin wuju-wuju da ake yi, ka duba ga irin kwaltar da ake dandaka ta mai kauri, ka tabbatar da cewar wannan gwamnati tana da shiri mai kyau dangane da yadda za ta kawo wa al'ummar jihar Kano ci gaba.
Kasim Sabo Kibiya kenan daga jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu baro wannan yanki, bari mu ɗauke kalaman dattijo Sani Garka ɗan Batta, wanda ke cewa kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu game da wakilcin Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila.
Na zo ne in yi jinjina in yi godiya ga al'ummar Santoriya ta Kudu, lokal gamman 16, mazaɓu 171. To ina ta ku murna, ba ku yi zaɓen tumin dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido, Kawu Sumaila. Domin me, Abba?
Na'am baba.
Duka Wata 3 ya kawo manya-manyan ƙudiri guda uku. Na ɗaya, wato an jinginar da iyafar ta Kano da ta Legas da ta Abuja. Shine ɗan majalisar da ya tashi ya ce ba za ta sabu ba bindiga a ruwa, ya kawo ƙudiri, ƙudirin gaba ɗaya majalisar kowa ya miƙe, kowa da kowa, ba wanda bai miƙe ba. Sannan wanda yake shugabancin Barau Jibrin, shugaban bai zo ba sai mataimaki, aka zartar da wannan, kowa ya yadda, ciniki ya tashi. Sai na biyu wanda ya kawo ƙudiri na dam ɗin Tiga, wanda daga bana ya daina wa manoma ta'adi a dalilin Honorable Kawu Sumaila, hamma ya taimaka wa wa'yansu jihohin kamar Adamawa da Gombe da Bauchi, duk ya taimaka musu akan wannan ƙudirin. Sannan ya zo Abba.
Na'am baba.
Mazaɓan nan 171 daman kowace ya taka kawa ya je ya ji kokensu, to ya ja da baya ya ɗebi mutum 100 su koyi aikin likita. Bayan ya biya musu kuɗin kuma ya ce duk lokacin da shi ya ji alin ya ji kirin kirin a wayarsa, to su ma za su ji kirin kirin a wayarsu. Ya ba taimaka musu da 10,000 10,000 har su gama karatun.
Amma baba, duka ba a ji yan wannan yanki na Santuriya ta Kudu sun zo suna yaba ba, sai kai da ka zo daga Santuriya ta Arewa.
A'a, baka saurare, yan Santoriya ta Kudu sun yaba wa Kawu, saboda haka ni ma ɗan Santoriya ta Arewa na yaba wa Kawu akan wannan abubuwa da ya damuna baki mugunta. Kawu Sumaila, audugar rimi fasu kowa ya samu, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Kudu, Kawu Sumaila.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga jam'iyyar APC. Muleka jam'iyyar ADP da muka jiyo shugaban hukumar nan ta kula da almajirai kuma ɗan takarar jam'iyyar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa na gudanar da wasu jawabai yayin wani rabon tallafin kayan abinci da ya gudanar a ƙarshen makon jiya.
Tun jiya muka zo gari muka tattauna da ragowar abokanan tafiya domin ɗan fito da wani abu daga cikin abin da Allah ya sare. Muka zauna muka ringa yin lissafi da list da raba namba na waɗanda Allah ya kaddara suna da rabo. Duk wanda aka bashi abin da zai ci a yanzu yana buƙata, ko ni ne, kuma bai da kaɗan bai da yawa. Wannan dalili yasa kamar yadda malamai da shugabanninmu suka ringa kira ga ba wai gwamnati kaɗai za a bari da ɗawainiya ko 'yan siyasa ba, a'a, duk wanda yake da ɗan wani abu da zai iya bayarwa in ya kansa ya taimaka. Muka raba namba daga ɗaya zuwa wurin dubu kaza, mutane sun zo suna karɓa, kuma uzuri yanzu ya tashi, dole zan yi tafiya. Idan ban tsaya da kaina an yi abin nan ba, wani ba lalle ya samu ba. Mun tanadi buhu ɗan ƙarami na shinkafa da masara da wake da jarkan mai da dawa, haka muka ringa bawa kowa. A yanzu za mu dakata da wannan saboda lambobin suna hannunku, amma wanda duk bai karɓa ba yanzu akwai wasu buhuna a can wurin, kowa zai koma gida, ko da kana da namba ko da kuma ka karɓa, in kana da rabo za mu baka abin da yake cikin wancan. Shi ma abin da aka ɗan sa a ciki taliya ce da ɗan indomi da omo da sabulu, za mu ba ma duk wanda yake wannan waje, ko yana da takarda ko bai da takarda. Idan Allah ya dawo da ni sati mai zuwa sai mu ci gaba da karɓar takardu muna bayarwa. Yanzu mun ba da kusan guda 1000 babba ringa bayarwa yauwa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimaki shugabanninmu tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jiha.
Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kenan, shugaban hukumar kula da almajirai ta ƙasa. Mu ɗauki kalaman Aminu Mai Dawa Fage wanda ya shigo da ƙalubalantar gwamnatin Kano game da ƙudurinta na auren zawarawa da za ta gudanar nan ba da jimawa ba.
Na ja hankalin wannan kantoman na jihar Kano dangane da wannan auren zawarawa da ya gabato, yanda suke yin abubuwa kamar ba neman shawarwarin. Abin da ya sa ku na ce haka, duk mutumin da zaka ba wa aure a wannan yanayi da kadami, sai ka nema masa wurin da zai zauna, sai ka ba shi jari isasshe wanda zai iya yin sana'a. Amma ka zo ka ce zaka aura wa mutum ya bazawara a wannan kadamin, ka ce zaka ba shi 20,000 a matsayin jari, wannan daga ji an san cewa auren ƙarasan wane ba aure ne wanda za a yi a samu lada a taimaki juna ba.
Ku ba kwa so a aikin alheri, in dai an yi abu sai kun musanta.
Idan za ka yi aikin alheri, da a ce an aurar da mutum 1,000 a naira miliyan 850, kwanda ka aurar da mutum 200 a naira miliyan 250.
Wai ka taɓa aurar da 'yan Aminu ne?
Ya yi makuwa.
Ka san yadda aure yake a zamanin nan?
Eh to, sai dai kai yanzu za ka ƙara gaya.
Nawa kake kashe za ka aurar da 'ya?
A'a, wannan kuma zuwa za ka yi ka tambayi masu abubuwa.
To ka sani kai naka za ka iya kashe Ko ne, amma na gwamnati su ba su kashe.
Ai mun san dalilin da ya sa muka faɗi wannan. Miliyan 850 a auren mutum 1,000, a mutum 1,000 ma har yanzu ba a samu maza 200 ba, matan sun fi yawa.
Kai ka je Hisba ka gani?
A to kuma Alhaji ba gashi ba na faɗa, ɗauki mijin kai ma ka zagaya kai kuturin Kano ka tabbatar da magana nake gaya ma. Kuma abin da ya sa kaga auren bai yi armashi ba, ai karo ɗaya kwai da dutse.
To ai ba ai auren ba, kana riga malam masallaci.
Ai an fara yi wanda yayi wancan a cikin mutum 60 da suka yi auren, yanzu je ka bi je kai kuturin Kano akwai 20 akwai auren.
To kuma da mai dawa duk auren da yake mutuwa a garin nan ba kai magana aure na mutuwa ba sai wannan.
A'a, wannan ba Wancan nace ka je a kaso
Cewa kai ba auren. Shi wancan din dama duk inda aka yi aure ana rabuwa mana.
To akwai, to nan fata suka yi ma an rabu sai an biya su kuɗin su. To su da suka ɗebi kuɗin al'umma suka yi, me za su yi? Za su
To so kake a ba wa mutane mafaka, mutum ya zo ya auri mace ko ya sake ta dan an masa?
Ko ba mafaka ba wani abin da ake yi, ku ƙyale mai ciwo da nishi man yaji da abin da yake ji.
Aminu Mai Dawa Fage kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.